Masu kallo, barkanmu da warhaka, barkanku da sake kasancewa tare da mu a cikin shirinmu na Kallabi da muke kawo muku a kowane mako. Tare da ni Fatima Abubakar da kuma waɗanda muke tattauna da su, wato iyayenmu, akwai Barista Maimuna Yaya Abubakar da kuma Hajiya Madina Dauda na Dabo. Muke muku fatan alkhairi. To a yau kuma za mu tattauna maudu'i ne akan yadda musgunawa halittar mace bayan ta yi aure ta hayayyafa wato yake tasiri a rayuwanta. Barkanku da sake kasancewa tare da
Barka dai, barka.
Barkanmu da warhaka.
Madalla. To kun dai ji yau maudu'in da muke ɗauke da shi dangane da yadda ake musgunawa mace idan ta yi aure ko an sake ta ko kuma ta hayayyafa.
Ko ta aihu.
Kwarai da gaske. To wani dalili ne a yau da kullum da ke sa maza yawanci zaki ga namiji zai auri mata yana nuna sha'awarta, yana ƙaunanta, yana ganin, amma da zaran ya kai ta gida sai ya ga kamar cewa ya riga ya ƙare da ita?
Yauwa. To, assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Alaikum assalam wa rahmatullahi.
Kafin in shiga dalili, ina son na fara da scientific wannan kaman a kimiyyance.
A kimiyyance kenan. Na
Ko da gaske mata suna riga maza tsufa?
Tsufa, eh, ko
Ko kuma maza ne ke riga mata tsufa, ko kuma yaya yake kasancewa? A kimiyyance mata ba sa riga maza tsufa, maza ba sa riga mata tsufa. A kimiyyance tsufa da wuri, ko ba haka ba, abubuwa ne ke kawo shi. Kin ga na ɗaya akwai genetics, kamar a ce gidanku a jininku ku masu tsufa da wuri ne, gado, haka jinin yake, sai ki ga mutane yan wannan familin suna tsufa da wuri.
Gado.
Akwai kuma wahala, economic wahala. Yanzu da mai kuɗi da talaka in shekarunsu ɗaya ne, in kika zo Abuja sai ki ga mai kuɗi yana nan tsaf, da ƙarfinsa da komai, yana nan yana shagali kamar ɗan yaro, ko ba haka ba?
Sai ka ga bambanci.
Idan kika je ƙauye kika ga ɗan shekara 40 ko 45 ko sai ki ɗauka ya shekaran shi 70.
Sai ki ga ya kusa ya kusa 60 na birni.
Kin gani? To kin ga shi economic wannan shi ma Yana tasiri akan maganan wannan.
Shi ma yana tasiri.
Sai kuma kula. Yanzu mace da take yawo take bin maza da macen da bata bin maza, za ki ga tsufansu daban.
Daban ne ƙwarai, tabbas.
Ko ba haka ba? Mace mai shaye-shaye da macen da bata da shaye-shaye, ko namiji mai shaye-shaye da macen namijin da bai da shaye-shaye, miji mai shan giya da wanda baya shan giya, ki ga tsufan shi su daban.
Daban-daban ne ƙwarai.
Sai kuma healthy lifestyle, kamar yanzu a ce kai mutum ne mai kulawa da kanka, kana zuwa kana exercise, kana cin abincin da ya dace, kana abubuwan da ya dace, kana duba lafiyanka akai-akai, da wanda shi kuma bai damu ba, ya ci komai, ya ci nan, ya ci nan, ya ci nan, ko kin gane, yayi ba wani abu, bai damu dai da ya duba ya lafiyansa ba, sai kiga shi sai ya samu ciwo da wuri da zai sa ya tsufa da wuri.
Duba lafiyarka akai-akai,
Shi kuma wannan mai kulawa da kan nashi, ko kuma wannan ita wannan mai kulawa da kanta, sai kiga ta daɗe bata tsufa ba, ko ba haka ba? Culture ne yake sa maza su yi tunanin wai idan sun auri mace, ba ma aure ba, namiji yana ganin ai daga ya kwana da mace yana ganin ya gama da ita. Sentiment shirme ne. Shi ma an gama da shi ai, ko ba gaskiya ba? Maganar gaskiya, ko ba haka ba? Akwai wanda aka ba shi license?
Babu.
Babu. Shi ma an gama da shi, ko ba haka ba? Idan mata kuma ka aure ta, wai kana ganin ka auri mata daga ta aihu ai ta tashi daga aiki, wannan maganan banza ne wallahi. Magana ne ba shi da wani hujja, scientifically shirme ne. Kin gane? Ba mace ba ta wai ba ta wai lalacewa din ta aihu. Kula ne, yadda kika kula da kanki bayan kin aihu shine. Shi ma namijin haka yake zama ne. Ai muna ganin maza, daga namiji ya kai shekara 40 a arewa, in dai ba wai mai kulawa da kanshi, zaki ga ya wani tumbi.
An sha suga.
Ya yi tumbi.
An sha kayan.
An sha suga, an sha maiko.
Sai ki ga ya yi tumbi, yana kama da ɗan kwaɗo haka. Ba gaskiya ba?
Gaskiya ne wannan.
Ya musu mata ba sa gani ne?
Wato
Muna gani, ɗauke kai muke yi, ba abun magana ba ne, ko ba haka ba? Kuma akwai wani abu, ko ba haka ba? Yanzu kai namiji sai ki ji an ce wai namiji wai shi baya tsufa, yana ƙarya fa suke wa kansu.
Namiji ɗan shekara 25 da ɗan shekara 35 da ɗan shekara 45 da ɗan shekara 55, duk ƙarfinsu ba ɗaya yake ba.
Tabbas.
Ƙwarai kuwa.
Yanzu namiji in ya je ya karambani ɗan shekara 50 ya je ya aure 'yar shekara 25, ba abin da ya iya da ita. Gaskiyar magana kenan.
Yawanci sai a dinga samun matsala.
Gwanda ma ya auri daidai da shi, wanda ita ta san eh, girma ne ya kama mu, ita ma ta yi haƙuri da girma ne ya zo. Ko ba gaskiya ba? Amma most ego ne kawai ke je ya nuna ai shi zai auri 'yar shekara 20. Me ka iya da ita 'yar shekara 25? Su ma fa suna estrogen ɗin nan, inda na mata yake sauka, su ma maza akwai abin su da yake sauka ƙasa a hankali, shekaru na zuwa yana raguwa.
Ƙwarai.
Ko ba haka ba? Performance ma a zarun ma yana raguwa. Ko ba gaskiya ba?
Tabbas.
So wani ka ce wai ka gama da ita ko kuma ta tashi da kai ma ka tashi daga aiki.
Ƙwarai da gaske.
Me yasa maza su zo suna wa kansu ƙarya? Wannan ai ƙarya ne.
Kawai suna amfani da
Suna amfani da culture. Ko ba haka ba?
Da wannan.
Da rashin wayewan kai na mutane. Kin gane?
A'a, da kuma kunya da mata ke ji na fitowa su nuna maka wani abu da ba shi ne ba.
Yawwa. Ba shi bane. Kin gane?
Na'am.
Sai su riƙa amfani da, sai a ce a mace ta tsufa, wai ta tsufa, kai baka tsufa bane.
Kai. Mace ko?
Idan namiji da mace shekarun su ɗaya, yanda kake ji a jikinka in kai shekaranka 55, ita ma haka take ji a jikinta.
Ƙwarai da gaske. Shekaru shekaru ne.
Shekaru shekaru ne.
Ya to.
A'a.
Ko ba haka ba?
Ƙila ma ta fi ka kuzari da ma hangen
Ita yawa, saboda kin san
Ƙwarai.
nesa.
ma me, saboda ai kai you are more exposed to hazards a namiji. Ita mace watakila tana cikin gida, ko ba haka ba?
Haka ne.
Ba ta wani strenuous activities, ba ta wani abin da zai kawo mata wahala, balle ma in matar Alhaji ne.
Ba ta shiga rana balle ya.
Kin gane? Tana nan tana kwalliya daga falo sai ba ta ma shiga kicin, akwai kuku.
Daga falo sai kicin. Eh.
Ko ba haka ba? Sai dai ta je ta spa, ta je spa a mata massage,
Sai dai ta yi supervising.
A gyaggyara.
a yi mata facials, a mata me, balle ma yanzu zamanin yanzu ka abin shashafawa kala kala.
Ga su birjik.
Eh, birjik. Kin gane? A mata facials, a ta mata me, wallahi sai dai Alhaji ya tsufa ya bar hajiya. Ni bari baki labarin wani bikin da na je kwanakin ba na je wani biki. Na je wani biki, mata aka yi kaman Islamic setting, mata suna gefe, maza suna can gefe. To matan nan daga shekara a ce 25 zuwa sama.
Sama.
Ko ba haka ba? Ta side ɗin maza kuma a ce daga shekara su ma dai 25 zuwa sama, saboda kin san biki kowa da kowa ne yake. To amma ta gaba gaban mazan su manyan mazan ne, kamar su babanni su ne ta gaba.
Iyaye.
Kin gane? Ta nan gaba ma mamanni ne su ne ta gaba. Sai na kalli mama basa mazan da suke zaune, babannin nan, na kalli mamannin nan. Kin san mata da kwalliya.
Eh.
Mamannin nan tsaf suke a cike.
Haba.
Eh? Tsaf suke. In gaya miki kamar ki ɗauke su ki ɓoye su.
Su kuma su wane?
Su kuma an gaya miki duk fuska ya jeme.
Ya zo. An sha rana.
An sha rana. So kin ga abun wani zance ne kawai almara.
Eh, neman kawai a musguna ma ƴa mace, eh.
Kin gane? Eh, yawa, inda ita za a musguna mata. To shi yasa mata ya kamata kar ki bar wani ya ringa gaya miki who you are. Kin san mata yanzu kamar namiji ne sai ya aure ki. In kika je kika yi wani kwalliya ce kin yi kwalliyan yara, wani irin kwalliyan yara ne wani yana son ya sa miki a ranki kin tsufa.
Ƙwarai da gaske.
Ba komai ba ne, kawai dai ya musguna miki ne. Ko ba haka ba? Idan kika yadda sai ki fara tunanin eh, kin tsufa, ya kamata wannan style din ba za ki yi shi ba, ba za ki yi fitted ba, ba za ki yi me ba, ki fara behaving kamar tsufa saboda a ranki kin saka cikin kanki kin sa ke tsuho kin tsufa.
Shikenan sai ki tsufa.
So inda kuma dama kai tunanin kanka haka ne. Ko ba haka ba? In ka tunanin kai ka tsufa, to haka za a ringa ganin ka a tsohon.
Gaskiya ne.
Ko ba gaskiya ba? So mata ya kamata kada su bari maza su ringa sa musu wannan ra'ayi.
Ƙwarai da gaske.
In ya ce miki kin tsufa, ki ce kai ma Alhaji kai ma ka tsufa.
Na kai ma cus ne.
Tare muka fara, ko ba gaskiya ba?
A to.
Eh, kamar ma auren arewa most of the time zaki ga mazan sun girma matan. Kin gane? Sun baki wa shekaru maybe 2, 3 har zuwa 10, wasu 20 ma. Kin gane? Amma still sai ki ga namiji na cewa ya ni tsohuwa, ke tsohuwa ne, bari zan je in auro miki yarinya da menene menene, don kawai ya musguna miki. Ba wani tsohuwan nan da kike, yanda kika yi tunanin kanki. In namiji ya ce miki ke tsohuwa ce, ki duba kanki ki ga ke ba tsohuwa ba ce.
In kuma akwai wani abu da kike ganin ko na rashin kula da kanki, to kin ga sai ki fara.
In kuma kika sa a ranki da yasa kike ganin, sai ki ƙara kula.
Kada ma ki yarda cewa.
Kar ma ki yadda. Kuma mata su ringa son kansu. Kisa idan kina son kanki za ki kula da kanki.
Gaskiya ne.
In ba ki son kanki shine sai ki ga mace ta Ta wannan ya zama kulawan da kike da kanki, ba wai kina kulawa da kanki wai daman don mijinki ba ne. Ya zama saboda soyayya da kike wa kanki, shi yasa kike wa kanki kwalliya, kike kwalliya, kike kulawa da kanki, kulawa da lafiyan, kike kulawa da irin abincin da kike ci, kike kulawa da komai.
Ko don yanda za ki ji daɗi ki da lafiyarki, na'am.
Ya zama kina yi ne dama don kanki. So idan kina yi ne dama don kanki, duk wani ya ce miki tsohuwa ba zai sa ki daina ba. Ko ba haka ba? Ko ma me reason din shi na ce miki tsohuwa? Kuma da sin shine ke ma in ya ce miki tsohuwa, ki duba shi ma yana da tumbi, ki tambaye shi dama lokacin da kika aure shi da wannan tumbin ne kika aure shi.
Ya rage nashi. Sosai, eh, ƙwarai da gaske. To bari mu je ga Hajiya Madina.
Eh.
Wace rawa ne musgunawa halittar mace yake takawa kamar a zamantakewansu idan namiji na yawan musgunawa matarsa?
Shi ne zai sa ta ta kankance a tunaninta da dukkan ɗabi'unta. Kawai yana musguna mata, mai yiwuwa ta yi tunanin ƙila yana ganin wasu, misali a ce ko su biyu ne ma a gida, da uwar gida da amarya.
Kamar suna gida ɗaya ko daban-daban Na'am.
Gida ɗaya. Ba wacce ike ma irin bayanan cewa yana musguna mata ɗin kamar uwar gidar.
Mhm.
Sai ta zauna ta kalli kanta, ta gwada kanta da amaryar, ta ga menene amarya ke yi da ita ba ta yi, da zai sa har a musguna mata, har a kai ga sa ta ta ji kaman
Na'am. Ta rasa kimarta
ba
Kamar ta tsufa,
da wani darajarta haka.
kome ma
kamar ta buga 360.
Mm, mm, mm.
ta rage kome, ta zama 'yar bora.
Na'am.
Ta zama yar bora, yar bola.
Kin gane? To haka za ta ɗauki kanta. Kin ji abin da barista ta faɗa ɗazu, duk abin da aka ce miki kaza ne, sai kawai tunanin ya daskare a ƙwaƙwalwanki, ya je ko ina.
Mm. A ƙwaƙwalwa.
To shi kenan yanzu dai a shekarun haihuwa, misali a ce shekaru na yanzu 40, an ce na tsufa.
Nawa dai kan na gama. Mm. Mm.
Shikenan sai ki ƙudura a zuciyarki kawai ke tsohuwa ce. Duk abin da tsofaffi ke yi sai a ganki kina yi, don saboda kina tunanin ke tsohuwa ce.
Kai, har da ɗingishi kenan.
Kome ma an gaya miki zai zo miki ne kawai. To shikenan 40 an ce na tsufa, to na tsufa.
Mhm.
Sai ki ga 'yan mata 'yan shekaru 20, 25 ɗin, ƙila ma 'ya'yan cikin ki su shigo, sai ki fara tunani, to me suke yi da ni ba na yi da har ya nuna tsufa a wannan 'yan shekarun nawa? Sai ki ga mace tana faman tunanin wani abu daban da ba zai taimaka mata ba. To yanzu in miji ya ce kin tsufa, kin kuma san shekarunki yadda suke, ki raya a zuciyarki tun daga ranar da ya ce kin tsufa ɗin nan, to yau ke 'yar shekara 18 ce.
Mm. Na'am.
A ɗabi'arki a gidan
Ya canza.
eh, da halayyarki, eh mana haba, ana magana kwalliya, kin ga ta ce za ki je su facials, za ki je su massage, za ki je su menene.
Kwalliyarki.
To duk ki fara yin baki yi. Ki dawo ki duba, shin menene abincin da zan ci ya sa ni in zama cas cas, yarinya mai kyau da kwalwa da ke ba ƙiba can can, kina tafiya kwashashar kwashashar, miji har ya kalle ki a tsohuwa ba a 'yan shekarunki. Za ki gyara kanki kuma, domin kamar yadda ta faɗi, dole ne a zuciyanki ya zama ina wannan abun, eh, ina son kaina ne nake yin wannan abun domin ni kaina in ji daɗi cewa na fito a mace.
Mm. Kina son kanki. Mm. Mm.
Yau.
Ba wai kawai kina zaune, eh, an ce dan an ce kin tsufa.
A rasa waye miji waye mata.
Na gode, amma ce kin tsufan, shikenan ke da kike wanka bayan sallan asuba da ƙarfe 7, ki ɗan sa kayanki, misali ma a weekend ƙila mai gida na gida, eh, kin ɗan sa 'yan kayanki masu kyau da ke kanki kika san cewa in kika sa su suna miki kyau, sai ki sa a gida.
Mm. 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 Mm.
Yana nan a gida ya kalle ki, a'a zai kalle ki irin tsohon nan ne da ya magana. Kin gani?
Haka.
Saboda haka yadda za ka yi cuɗanya
Mm.
da matarka a cikin gida ba zai zama lallai irin wannan cuɗanyar da zai riƙa sa ta tunanin ƙila kana kallon wasu a waje ba.
Mm. Wata a waje.
Duk da cewa an san ciwon maza ne, ba za su warke daga wannan cutar ba.
Mm. Mm. Gaskiya.
Wallahi ko kin fi ruwa kyau.
Mm.
Sai ya kalla.
Na gode, sai ya ƙyallara ido ya kalli wata mace.
Sai ya kalla.
Su a nasu rayuwar, they must know that difference. Sai mun ga menene bambanci.
Mm.
Eh, so kuma namijin da yake so ya shiga ayarin abokansa ya nuna cewa shi ma has arrived, sai ya yi.
Mm.
In ba haka ba ce kai wannan ai ta gama da shi.
Allah in san abin da ta
Eh, shi yasa bai iya neman wata ke.
Baya kallon wata mace da
A dukushe shi, a dakushe mai tunanin shi.
Gaba ɗaya. To akwai da yawa waɗanda za ki ga mazan ne ba su kai shekarun tsufan ba, amma kun sun ɗauki halayyan dattako wajen cuɗanya da mutane. Ko da zai ƙyalla ido ya ƙyallara ya kalli wata ɗin, ba zai bari abokanansa da suke tare su sani cewa yana wannan abun ba, domin me? Yana so ya ɗauki wani girma da za a riƙa duba shi ana mutunta shi a matsayin namijin da ya san abin da ya dace.
Ana kwatance da shi.
Kin gane? Da yawa za ki gansu haka. Na san waɗanda ke shekaru 30, 40, wallahi da ko magana za su yi da ke za ki lura cewa a'a, wannan yana ganin mutum da mutunci. Wani kuma caɓa miki magana kawai zai abin shi ya wuce, ko ya dame ki ko kada ya dame ki, oho, bai damu ba. Kin gani? To da yawa ire-iren waɗannan alaƙa da bayanai da ganin abu a waje ka kawo cikin gida ka caɓa ko kai wani abu, yana ƙoƙarin canza wasu abubuwa da ba a sanin cewa yana tasiri.
A hankali yake shiga.
Wallahi yana shiga kuma yana tasiri sosai. Na yi ƙawa ta ma bar duniya yanzu, Allah ya ji kanta, da suka yi aure da miji, auren soyayya, kuma ai dama ita 'yar kwalliya muke ce mata. Ta dawo ta auri mijin nan, tana zaune gida ba ta aikin komai, amma kuwa ba ta daina kwalliyan nan ba. A duk lokacin da kika je gidanta, wallahi za ki ganta. Sai dai yau in aka ce zani ya fito sabo, a'a fa sai an siya, kuma za a yi ɗinki na zamani, za a yi kwalliyan a zauna a cikin gida. Miji ba zai shigo bai kalle ta wata "Kai, wannan yau anya ta ma yi kuka, ta ma yi wanka kuwa, balla gaza da ita kaza da kaza," ya ma canza fuska. In yana so ya zauna gida ya awa 3, kin kore shi, sai ya miki minti 30 furut ya tafi.
Sai ya
To wannan gaya miki, har Allah ya ɗauke ranta a duniyan nan, wallahi bata daina kwalliya ba, kuma ba za a kalle ta a rena ba.
Masha Allah. To bari mu je ga barista. Barista, kina ganin cewa wannan wulaƙanta siffan ya mace da musguna mata yakan taɓa lafiyar kwakwalwanta?
Eh to, sosai.
Babba kuwa.
Sosai. Ai duk lokacin da ake wa ɗan adam walakanci ko kuma ake mai abin da zai sa ya yi tunanin shi ba komai ba ne. Kin gane? Ai shi ɗan adam, Allah ya halci ɗan adam da kima da daraja.
Da daraja.
To duk lokacin da ake neman a jawo shi ƙasa, a mai da shi wani abu daban, a mai da shi shi ba komai ba ne, yakan taɓa, ko ba haka ba, yakan kawo trauma. Trauma kuma kamar damuwa, damuwa kuma yakan kawo irin su anxiety, anxiety kuma yakan kawo depression, depression kuma yakan kawo abun da ake taɓa, abun da zai taɓa lafiyar ƙwaƙwalwa.
Lafiyar
So shi yasa a cikin aure maza wa'yansu suna yi ba su ɗauke shi komai ba, ko ba haka ba, sun ɗauka kawai zamantakewa ne, zo mu zo zauna, zo mu saba.
Zo mu saba.
Kin gane? Aka ce kuma ido wa kare na wanda ka saba gani kullum.
Wanda yake gani kullum.
Kin gane? To sai ki ga ita mace a aure ana son ta bi miji, so ba kowane rashin kunya ko rashin hankali za ta yi wa mijinta ba.
Za ta mai da martani ba.
Kin gane? Shi kuma namiji a cikin aure an nuna kai shine kamar sarki, ko ba haka ba? Sai ya ga ko me yayi shi sarki ne, zai iya yi, tunda shi ne breadwinner, shi ke kawo abinci gida, shi ne shugaban gidan. So kowane irin maganganu suka fito a bakin shi, sai ya gani shi zai iya caɓawa.
Zai iya caɓawa.
Mafi yawa ba su san me ake kira impact in wannan maganganun da suke ba, nauyin maganganu da kuma rashin kula.
Nauyin wannan
Wata macen ba wai ba ta son ta kula da kanta ba ne, ba ta da hanya da za ta kula da kanta.
Ko rashi haka ya
Rashi. Wani mijin daga ya kawo abinci yana ganin ya gama komai, ko ba haka ba?
Ya gama komai na.
Ya manta ai ita mace
Ya manta yadda ya gano ta tun farko.
Abu Yar kwalisa.
Yar kwalisa. Eh, ƙwarai da Hankalin shi ƙwarai.
Ja har ta ja.
Zani ɗaya, zani biyu, a ce mace ko zani huɗu, biyar.
Sai ki ji namiji yana cewa, "Kin mun kwalliya, da me zan maka kwalliya? Ko toshi ne ma ka kawo da da me zan maka kwalliya?"
Baka kawo sabulu mai kyau ba, baka kawo shampoo ba, baka kawo body cream ba, baka kawo moisturizer ba.
Sosai. Ba humra, ba komi.
Ba humra.
Kuma kana son ka ji ƙanshin humra. Ai ina.
Ai ko ina zaune a gida.
Sai kuma ya zo shi ya haɗa bayan duk wani abun fa shine baya kawowa, laifinsa ne, kuma ke watakila baki da wani means.
Laifin shi ne ƙwarai. Hanya ƙwarai.
Hanya. Shi yasa nake cewa matan da suke da hanya a auren su, kamar yanzu for example, idan kina da aure, kina dan aikin ki, mijin yana ƙoƙari ya kawo su abinci da wane ne da wane ne, maybe kaya ne bai damu ya siya miki ba, kayan kwalliyan ki bai damu ya siya miki ba, kiwa kanki.
Daidai gwargwado, Ƙwarai. Shine wannan son kai da kika faɗa, ka fara son ƙaunar kanki.
Kiwa kanki, ki cire wa kanki takaici. Kar ma ki damu in aka fita waje kin saya mai mutunci ne, saboda kun duk inda matan aure ta fita ta sa kaya mai kyau, ana ganin mijinta ne ya mata.
Credit ɗin, eh, haka ne. Daga Daga ke har 'ya'yanki.
Credit ɗin shi.
Shi ake.
Yawa, kin siya masa mutunci ne, kin siya 'ya'yanki mutunci, amma gaskiyan abu ba shi yayi ba. Kin gane? So ya kamata a ce su ma maza su ringa la'akari da wannan, ko ba haka ba? Abin da yasa kake ganin matan ta tsofe maka, ko ba haka ba?
Kai ma Baka kula da ita ba.
Baka kula da ita ba, ko ba gaskiya ba? Idan ka bata kulan da ya kamata ka bata a cikin aure.
Kana son ka ga tomato skin, baka sai madara ba, baka sai kankana ba.
Baka siya madara ba, baka siya kankana ba, bata ma samu ta ci mai kyau ba, balle ta shafa mai kyau, balle ta yi wanka da mai kyau, ko ba haka ba? Ta Ƙanshi da mai kyau har ta burge ka.
Ƙanshi.
Wallahi.
Ko ba haka ba? Ita wancan Salman da kake gani a waje, idan ka ɗauko ta, kana ganin ta cas cas, ka kawo ta ka sa ta a irin rayuwar da ka sa matarka take yi, ita ma za ta zama kamar matarka ko worse than matarka, ko ba gaskiya ba?
Wallahi, ba zai ɗore
So dole ne maza su duba maganganunka matters a aure, saboda yana affecting ɗin mata. Kula a aure, kulawa da mace a aure daidai gwargwado matters, ko ba haka ba? Kuma wallahi yanzu maza da yawa su suna ganin in sun kawo abinci a gida shikenan.
An gama.
An gama. Ko kuma suna ganin in sun yi aure a yi 50-50, mata ta kawo 50-50. A ina ne?
Wani tun kayan aure ba zai sake ma mace sutura ba, in ma an samu an yi na kayan aure. Wani kuma daga sallah sai sallah.
Daga sallah sai sallah.
Kayan auren da ya kawo.
Ko ba haka ba? In ba ta da hanya da za ta yi wa kanta, ya kake so ta yi?
Gaskiya ne.
Kin gane? Shi sai ki ga mace gata nan gata nan dai tana cikin gida, ba sutura mai kyau, kullun cikin tsumma, dole ka ga ta tsufa, ko ba haka ba? Kuma dole ka kalle ta ka ce mata tsohuwa.
Tilas, wallahi.
Shi sa na ce miki ai biologically ma rashin kula na sa mutum ya tsufa.
Ko mun ƙoƙarin ta.
Sosai ƙwarai.
Ko ba haka ba? Duk sai ka samu kula mai kyau. Kuma wannan rashin kulan bai tsaya kawai a tsufa na jiki ba, yakan sa mutum ma har ya shiga halin kaka, ko ba haka ba? Idan dai miji kana da shi, Allah ya hore maka, kai ka je gidan su Rabi'atu ka auro ta, ka kawo ta, to ai hakki ne kuwa ka yi making sure Rabi'atu ta zauna rayuwa irin wanda ka ganta take yi, saboda da a ce iyayen Rabi'atu ba su kula da ita ba, ba sa ba ta Ba za ta burge ka ba, balle ka je ka auro ta ka kawo, ko ba gaskiya ba?
Za ka ga sha'awa ba.
So ai ya kamata a ce in ma baka mata kamar yadda ake mata a gidansu ba, an fi so an ce ka mata ma more than yadda ake mata a gidansu. In ba za ka iya mata more than yadda ake mata a gidansu ba, sai ka yi kwatanta abin da ake mata a gidansu, so da ta samu ta zauna cikin rayuwa mai ma'ana. Kin gane? Mai ma'ana, mai kwanciyar hankali, mai lumana, wanda zai saka idan ka kalle ta, kai ma ka dawo gida ka kalli Rabi'atu, ka san eh, Rabi'atu matarka ce, ita ce wannan matar da ka je ka auro. Amma ba wai ka zo ka dawo ka ɗauko Rabi'atu ka kawo ta ka mai da ita kamar almajira, kuma bayan kana gan ka mai da ita almajiran, kai ne number one na musguna mata, na ce mata gashi nan kin tsufa, kin tashi daga aiki, zan je in kawo miki.
Kai ne musguna mata. Kalamai wani irin,
Wato ita wanta
Wani ko a wasa ne ma bai kamata ka gaya ma mace haka ba.
Amma maza da yawa suna wasan nan, sai a ce, "A kin tsufa, wallahi kin tsufa, zan je in kawo miki kanwa, zan je in auro yarinya eaglet." Ni akwai wani uncle ina yau da ya je auro
Eaglet.
Ina ruwan
ya je auro yarinya karma fa, shi babba ne lokacin, yana da daman dan auri saken shi haka, sai je auro wata yarinya. Ya auro ta yarinya, duk wanda yake son ya ji labari ya bamu labarin ya auro eaglet. Sai ce ya auro, na auro eaglet, eaglet, ya auro eaglet.
Dan ya shar.
Dan ya shar, ya je ya auro Ai auren bai yi ba.
Ai ko zai A'a, haba.
Ai mamaki ta bashi. Ai ina jin shi in za a sake buɗe chapter a rayuwar shi.
Na Eaglet ba zai ma so ya Balle har ya gwada.
Auren da ya wahala.
Ashe hawk ce. Hankaka.
Da ya rabu da eaglet ya je nemo daidai da shi ya aura.
To Hajiya.
Shi yasa ai kika ga wasu gaskiya in dai har ba su da aure ko kuma suka bari suka kai wasu shekaru ko kila suka rasa matansu, to wallahi zai wuya su auro eaglet. Za su fi son su auri wacce ta riga ta san ciwon kanta, ta manyanta.
Ko wacce ta taɓa aure ita ma sun fi son su auri irin wannan domin Ai shi ne yasa na ce wasu, domin me?
Wasu ba?
Gaskiya. Ba duka ba.
Za ki ga cewa, wacce ta riga take da kamun kai, ta kai shekarun sanin ya kamata, to ba sai ma ya koya mata wani abun ba. Da ya aure ta ya san eh daidai ta san abin da za ta yi a gida da zai faranta masa rai.
To yanzu Hajiya Made, muna son ki gaya mana kwararan abubuwa guda uku da ya kamata mace ta yi domin shawo kan idan kamar miji yana yawan gaya mata kalamai haka wanda ba ta jin daɗin su.
Wallahi. To, abubuwa uku, to bari in gwada in gani. Idan yana yawan gaya miki maganganu mara daɗi. Akwai lokacin da muka yi wani shiri ai da nake gaya muku, mace tana da sirrin da Allah ya bata na sanin yadda za ta canza halayyar mijin da take zaune da shi. Ta laluma, ta magana mai taushi, mai daɗi, girka masa abubuwan da ran shi ke so. Kin gane? Ire-iren wa'annan. Kuma da sanin wane lokaci ne za ta iya ta kalli fuskarsa da irin annashuwar da ya shigo gida da shi. Ta iya gaya masa magana da ba zai zama kamar ta yi mayar da martani ba.
Martani kuma zazzafa.
Yauwa, cikin kwanciyar hankali. Ta ɗan yi masa wata hira haka da zai sa ta kawo misali da maganganun da yin nan. Sai ta ce to ai ita kuwa gaskiya in dai za ta ba masu irin wannan magana shawara ya kamata. Kin gane? Ta ta shagwaɓe, ta annashuwa da wasa da dariya.
Kin tuna mun wani da matarsa ya shigo gida ta fara cewa "My love, my kaza", ya ce "Tell me, how much do you want, nawa kike so?"
Because na riga na san cewa kika fara cewa ehe yauwa akwai kuɗi kana ne.
Because daga ta fara my love dama tana neman wani abu ne. Amma wannan nature mace ne tun kana yaro.
Akwai abin da
Ai na gaya miki.
eh ko a gida
Ka san kana mace ko babanka za ka tambaya.
Muna da
za ka tambaya sai ka ɗan laƙe murya gaskiya.
Ni in zan tambayi babana abu ina yarinya, yana shigowa zan je in ɗauko su ruwa ne na ringa up and down.
yauwa a cire takalmin
Yawwa.
In ta up and down, in ta up and down, in zo in zauna in ce baba me ma?
ƙafansa. Na gode.
Har ki ba shi kana ba shi labarai iri-iri.
Ta ba shi labarai. To shi ma ya san akwai wani abun da zai biyo baya.
Akwai bayani.
Daddy, daddy, yau da baka gida irin abin nan da baka so wane ya zo ya yi na ja
Yawwa.
To kira min wane ka ji daɗi.
masa kunne. To ire-iren wannan kin ga ya nuna alamun cewa mata da haka aka halitto mu.
Haka ƙwarai da gaske wannan halitta ne.
In ko kika iya amfani da shi, to wallahi zai ma yi wuya.
Na'am.
Shi da ake cewa kissa ko Anty Madina?
Kirsa zai ma yi wuya mijin ke shigo gida ma ya yi ma kalle ki har ya caɓa miki magana.
Kirsa, yes.
Akwai nauyin da zai gani.
Na'am.
Saboda yadda kike alaƙa da shi da yadda kike nuna masa girma da kyautata masa da yin magana mai daɗi. Kin ga dai ya cusa miki abin ya miki zafi, kina riƙe da shi.
Ƙwarai da gaske.
Amma sai kika zaɓi hanya ta lumana.
Amma kin ga na gode, baki nuna masa eh ni yau mace ce fa zan iya dambe ni ma in ka cusa min in rama.
Ko in gaya maka.
Ehe, ba wannan ba. Kin ga kuwa wasu eaglets ɗin ba abin da ya dame su.
Gaskiya.
Kana bugun ɗayan nan za ta zuba maka 10 a jere.
Za ta kwatsa maka.
Kin gani?
Ta ce a to shi ne ai.
To sai ki yi ƙoƙari ko da ya miki ciwon nan, ki ƙoƙari ki danne, ki nuna kamar ma baki ji ba.
Ki daure.
Ke ki ta neman jan hankalinsa ma ta wajen raha da wasa da dariya. Sai lokacin da kika ga yau fa annashuwa mai gida ke ji, sai kawai ki zo ki ta shagwaɓanki, ki ta hira, ke ma yau kin ji kaza, a a a baka gida ma aka nuno mana wani fim. Kai wannan fim ɗin mai gida ina tabbatar maka wallahi yadda ka san zamantakewan wannan kamar wani ya gamu ne ya je yake drama. Kawai wai sai mijin ya shigo gida ya dawo aiki, wai maimakon ta saba yi masa irin ɗan kwali sannan na mata ta nuna mishi ta ji daɗi ya dawo gida, sai ta hau shi da dambe.
Ta zama ita ba namiji.
Kin gane? Ki nemo labari kawai da zai ja hankalinsa ya saurare ki, sai ki mai shagwaɓe. Ah, to wasu sun fara fim drama kuma irin zamantakewa mu sai to zamantakewan mu kuwa eh. To sai ki ya koma tunani a ina ne na faɗi wani abu da ba daɗi ba har za a haɗa shi a yi drama da shi har ma za a gaya. Dole sai ya yi tunanin wannan labarin da kika bashi.
Na'am.
Kin bashi ne labarin wasu kaman ku mata da miji ne aka nuno a fim ɗin drama ɗin, ga yadda suke, ga yadda suke, ga maganganun da yake, ko kuma a'a ya dawo ma maimakon ta nuna murna da farin cikin ta ga ya dawo, a'a sai ta ɗora fuskanta sai zama wani abu.
Okay. Kamar kin sa masa mirror ne a gaban shi.
Na gode saboda haka.
Ya ringa kallon abun da yake mirror ne, mirror image yana kallon wannan duk abun.
Na gode. So kin ga kina kallon irin waɗannan suna zama miki kamar darussa.
Kin riƙe ɗin ya zo ya taɓa ɓata miki rai, zaki mai shagwaɓe. Ki gaya masa irin wannan labarin da mijin nan ya fito yi wa matarsa wata kalma mara daɗi, baka ga fuskanta ba, kaza da kaza, wane ne wane ne. So kin ga nan gaba in ya tashi zai miki magana sai auna. Ta fa ga wani drama, amma wata magana mara daɗi ya canza mata ra'ayi, ya canza mata tunani, ta nuna fuskanta abin ba daɗi da wane ne.
In mai aunawan ne ba.
Sai shi ma ya tunani ya auna abin da zai faɗi.
Gaskiya shi mai aunawan kenan.
To bari mu je ga barista. Barista, wasu mazan sai suna ganin kamar idan mace ta yi aure, bayan sun aure ta ko kuma a cikin auren an samu saki ta fita, sai su ga kamar wai darajar ta ya riga ya.
A'a.
A to ni kuwa a ina ne na ga wani program aka cewa bazawaraye sun fi masu wanda ba su yi aure ba samun miji.
Kin ji ko?
Babu fa, ba abin da ya canza. Ko ba haka ba?
A'a.
Shi soyayya ai ko ba ake cewa love is blind.
Mm.
Ko ba haka ba? Wani eh hana
To ai ana faɗi a Hausa, so hana ganin laifi.
Laifi, eh, haka.
ganin laifi, ko ba gaskiya ba? Mace kowa wai tun gini tun ran zane. A destiny kowa da destiny in shi, kowa da inda destiny kaddararsa.
Da ƙaddararsa.
In Allah ya yi matan nan naka idan ta fita za ta auri wanda ya fi ka, ko ba haka ba?
Tabbas.
Wannan abun da kake gaya wa kanka a cikin ranka, you are just deceiving yourself. Sai ta fito daga gidanka.
Mm.
Ni na taɓa ganin gidan da matan ta fita ta auri boss ɗin mijinta.
To kin gani?
Ko ba haka ba? Ya kore ta, ta auri boss ɗin shi.
To don Allah ki duba.
Ki ga martaba.
To kin gani, ta auri boss ɗin shi, kuma boss ɗin ba ruwan shi, ina ruwan shi? Shi ma mata ne, yayi da rabu.
Kuma Allah ya da rabo. Don a wani auren ma rabon girki ya fi na haihuwa zafi.
Exactly.
Ƙwarai.
Kin gane? So wannan tunanin da maza suke yi most of the time kawai suna yi ne su yi consoling in ego ɗinsu.
Ba su yadda ba dai.
Ko ba gaskiya ba?
Su nuna miki dai suke aure.
Yawwa, ke ma mace ai in kika bar mijinki ko ba ki son ya auri wanda ta kai ki. Ke ma kina son ya auri wanda bata kai ki ba. Ko ba gaskiya ba? Bayan kun rabu ba ku fa tare. Ke ma egon ki so that kada ya ce eh, so that ya ce eh bai samu wanda ta fi ki ba.
Eh, ya samu wacce ta fi ke.
Kin gane? Ko kuma maybe ma ko ma bata kai ki ko kyau ko wani a hankali ma, kin fa son ya auri wanda bata kai ki hankali ba so that ki ce ai ya koyi darasi. Kin gane? Yanzu ne zai gane amfani na da na tafi da ya kore ni ko kuma da muka rabu, zai gane amfani.
Ya ƙwarai da gaske.
So haka shi ma namiji yake. Sai ya fara tunani yana consoling kansa ne. Dukkan is human nature, kai consoling kanka. Ai ba za ta samu wanda ta kai ni ba. Ko ba za ta samu wanda zai so ni kamar inda na so ta ba. Ko ba za ta samu wanda zai mata abin da nake mata ba.
Da na mata ba, na'am.
Kin gane? So that wannan egon nashi yayi feeding din shi, ko ba haka ba? Amma shi Allah ba ruwansa.
A'a, haba.
Wala Allah ba ruwan shi.
Ƙwarai da gaske.
Sai ki ga mace mijinta sun rabu da mijinta, ta auri wanda ya fi shi ninkin ba ninkin. Ko ba haka ba? Kuma ko kuma ki ga namiji ya rabu da matarsa ya auri wanda ta fita ninkin ba ninkin. Ko kuma ki ga
Ƙaddara ce kawai da ta riga faɗa.
Kowa da tashi.
wannan yawa inda Allah ya kaddara dama idan ta rabu da kai ga mijin da Allah ya kaddara mata a gaba kuma za ta aure shi. In maza 10 Allah ya kaddara mata kai, kin ga akwai mata da zaki ga yau sun auri wannan, gobe sun fita sun auri wannan, jibi sun fita, sai ki ta wondering. Ko ba haka ba? Akwai mata kuma suna nan kyawawa ko auren fari ba su yi ba.
Ba su yi wa.
Ko ba haka ba? Amma akwai wannan ita ta fito watakila ma ba wai kyakkyawa ba ce, amma ta fito da yake Allah ya kaddara a rayuwanta za ta auri mazaje da yawa. Sai ki ga ta yi auren bata dai daɗe ba a nan, maybe ta aihu ɗaya ko bata aihu ba, ta fita ta sake aure, ta fita ta sake aure. Shi rayuwa kaddara ne. Ba wanda ke da power ya controlling
Kuma kina ganin kada hakan ya sa ma mace ta ga cewan ta rasa darajanta ko na ko kimarta.
wai ta rasa darajanta wai saboda wai idan ta bar gidan mijinta ko kuma bayan sun rabu da mijinta ba za ta samu wanda wa'yansu. Shi sa nake cewa mata mu daina sauri in mun fita daga gidan miji mu yi aure. Kisan wata tana saurin so that a ce ai tana fita ta samu miji. Kika samu miji kika samu shirme dai.
Gaskiya.
Eh?
Duk wannan complex ne.
Duk abin da ya fitar da complex, inferiority complex.
Inferiority complex ƙwarai.
Me ya fito da ke daga gidan wancan?
Gaskiya.
In auren daɗi gare shi kya fita daga gidan wancan?
Kuma yadda kika faɗa a baya kika ce ki so kanki, to kin ga idan kina son kanki ma ba za ki damu da ma ko wani ya ci yawwa, eh.
Eh? Yawwa, idan dama kana son kanka baka damu da wani abin da wani society suka faɗa ba, baka damu da abin da wani yake tunani a kanka ba, baka damu da komai ba, kai dai tsakaninka da kai tsakaninka da Allah, ka dai making sure abin da Allah ya ce kar ka yi shi ba za ka yi ba.
Ka tsara abin da zai fi ma rayuwarka.
Ko ba haka ba? Abin da Allah ya baka permission ka yi kuma za ka yi shi. In kika fita daga gidan mijinki Allah ya baki permission za ki ƙara aure, in kin samu miji na gari, ba wai kawai kowa ya fito ba.
Ƙwarai.
In kika yi haƙuri sai ki sha mamaki. In fact ma ni akwai wani wannan da nake, akwai law of karma.
Law of karma, kamar yanzu idan aka ma mutum, kiga mace ta sha wuya a nan, sai kiga ta fita, sai Allah ya bata
wurin da za ta huta.
Ƙwarai da Haka.
wurin da za ta huta saboda wahalan da ta sha a nan. Ko ba gaskiya ba? So ki kwantar da hankalinki, shi Allah wai aka ce wai he has got you, eh, you're taken, everything is taken. Kawai abin da ya rage shine ki yi imani da shi. In kika fito, ba maganan sauri a kawai ki samu wani, ki sake shiga daga irin wannan da kika fito, ko ki shiga wanda ya fi shi lalacewa, eh.
Ko ma wanda ya fi shi,
Ko kuma wa'yansu matan ai tunanin suke ganin, okay, yanzu ai ni bazawara ce, so kawai bari lallaba, kin gane, ai na ni ba zau daman can mijinta ya buga mata ƙwaƙwalwa, ya nuna mata ba wanda ke santa, ko ta rabu da shi ma ba abin wanda zai zo gurinta, waye waye. So kowa ya zo shi sai ta ga kaman ai favor yake mata. Ba wanda ke miki favor don zai aure ki. Akwai wannan tunanin da maza suke da shi a arewa, suna ganin wai idan sun auri mace wai sai ki Eh, kamar sai ce wai bayan na rufa mata asiri na aure ta.
Kamar su suka taimaka mata.
Excuse me, asirinta da a buɗe ne da baka aure ta ba?
Kai kuma me ta maka to?
To, in rufin asiri ne aure, kun haɗu kun rufa wa juna asiri, ko ba gaskiya ba?
juna
In ko rashin aure buɗe asiri ne, dukan ku da ba ku yi aure ba kenan asirin ku a buɗe yake. Me ya kawo maganan rufin asiri a ciki?
Wannan rufin asiri.
Gaskiya.
Eh? Sai su ɗauka ai sun auri mace su favor suka mata, sun mata favor ne. Kuma meanwhile, in real sense of it, in ka auri mata na gari, kai ma an maka favor. Ke ma mace in kika auri mata, is both ways, ko ba haka ba? Ai aure mutane biyu ne suke zuwa su yi agreeing, su zauna su yi bonding, ko ba haka ba? Su kuma kawo zuriya na gari, wanda zuriyansu za su kawo wani zuriya, zuriyansu kawo wani zuriya. Ashe aure is something serious.
Kwarai kuwa, kuma ba a mishi wasa a ce na rufa miki asiri wani abu.
Ko ba haka? So ba maganan wasa wani favor a ciki, kaga wani na rufa miki asiri, wai na rufa miki asiri, ko kuma a ce wai duk wanda ya zai aure yarka, akwai parents ma ana blackmailing ɗinsu, sai a ce ai duk mutumin da ya zo ya auri yarka ya rufa maka asiri. Yarinya na tana gida, ina ba ta ci, ina ba ta sha, na ba ta
Kuma ka gano ta don a bisa dukka dai a lokaci za ga namiji ne zai ganta ya ce to wanne ne?
Ka zo kana makalewa a bakin gate in gidana, kana neman yata, ko ba haka ba? Yau ta fita, gobe ta fita, ko ba haka ba? Ka kawo toshi, ka yi convincing ɗinmu, ka turo magabatanka, muka je muka yi bincike ma tukun, sannan muka ce mun baka, sai ka ce mana kana mana favor. Ai babu favor a cikin aure. Mutane ne suka zo su Da nasu tunanin suka zo, two families ne suka zo suka haɗu, suka ga za su iya haɗa zuriya, suka haɗa zuriya.
Da nasu tunanin.
So kowa mutunci ne, haɗuwa ne na mutunci both ways.
To, bari mu je hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo kuma za mu ɗora daga inda muka tsaya. Ku dakace mu. Masu kallo, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Idan yanzu kuke kasancewa tare da mu, to muna kan shirinmu ne na Kallabi, inda muke tattaunawa wato akan yadda ake musgunawa mata, tuntuma wato maza ake musguna musu dangane da siffansu bayan sun yi aure, ko idan aka samu wato saki a auren nasu. To yanzu za mu je ga Hajiya Madina. Hajiya Madina, yawanci zaki ga su ma al'umma suna da gudunmawa da suke bayarwa dangane da ya mace.
Sosai ma.
Idan kika yi aure, ba wanda ya damu da cewa kina jin daɗi a gida, an ce ba a da gadon ka sai gadon magana, sai lokacin da idan abun bai ƙwarai da ko kuma a cewa wani yanayi dama a yanda ya aure ki ba haka ba, sai ki ga kuma al'umma in ma ya kamata a tausaya miki, to ya aka yi wannan kyakkyawan yarinyar mace ga yadda ta zama.
Sosai. Ƙwarai. Sai gadon maganar ka. Maimakon a riƙa bin ki ma da addu'a.
To sai kuma a zo kuma ana musguna miki. Wannan me shi ma yake taka wannan rawar da al'umma musguna?
A yana taka rawa sosai.
Na'am.
Culture kenan.
Eh, so tarin yawa zaki ga ana kawo al'ada cikin al'amarin. Ba wai gidanku kaɗai ba, ko gundumar da kike, Ai ba za su so yau a ce kin yi aure bayan watanni 2 ko 3 kin dawo ba.
Haka ne.
Yawwa, za a fi son ki auren inda za ki zauna ki zuri'a. Me yasa in aka ce za a yi auren nan sai ki je sai a yi addu'a a ce to Allah sa Allah ba da zuri'a ɗaya ba,
Ɗaya ba,
Ɗaya ba,
Allah sa mutu tare ba takalmin kaza da wane ne irin kar ki fito sai a makara.
Haka ne.
Kin gane?
Ƙwarai.
Kowa zai ji daɗin wannan a ce haba ai 'yar unguwanmu ce ko 'yar gidanmu ko 'yar gundumarmu ko kuma garinmu ɗaya ko ƙawata ko abin nan ta yi aure har an samu zuri'a 'ya'ya kaza.
Ko ƙawata ko wani abu.
Abin alfaharin ki ne. Abin alfaharin kuma mutanen da ke gundumar ki ne in kika zauna. To kuma amma ni na fi son idan irin haka ya faru ya zamana har kin je ɗin baki daɗe ba kika fito.
Zama bai yiwu ba.
Zama bai yiwu.
Kamar da muka yi magana akan ƙaddararka.
Ƙaddara ne, ƙaddara.
To maimakon a riƙa nuna ki ana gaya miki maganganu mara daɗi. Yawanci za ki ga ma dattawa ne ma. Sai dai in baki zo wucewa ba.
Ƙwarai da gaske.
Sai a ce kun ga wadda ta wuce yanzu.
Auren
Ba za fa a san meye dalili za a ce ta ƙi zaman aure.
Ta ƙi zama aure.
'Yar gidan abokina wane ce.
Watan ta 3.
Eh, ba irin abin da mahaifinta baya yi. Kuma komai an mata. Amma yarinyar nan an mata aure ko wata 3 bata yi ba ta fito. Wato fitowa ma ta yi. Ba wai miji ne ya sake ta ko wani abu.
Ko wani dalili ba. Ita macen kullum.
Watanni uku nan da ta yi kwana ɗaya Na gode.
Ita mace mai laifi ce.
To ba na son a ce za a riƙa kallon abun akan laifin mace
Kowane lokaci.
Kowane lokaci saboda aure ya mutu. Ba haka ba ne. Ai zo mu zauna ne zo mu saba.
Shi yake ingiza matan ai su je su sake auren wani mara wanda bai dace ba.
Madalla. Ƙwarai da
Dace ba.
Kuma pressure, society pressure.
Saboda abin ya dame su.
Haka ne.
Ka wuce manya abokanan mahaifinka ka durƙusa ka gaishe su ba wanda zai ɗan yi murmushin ya ganka ma.
Ba wanda zai ce Allah miki albarka Allah
Ko kuma wane
Sai ma kin je gidan biki sai a keɓe ana gulman ki.
Eh, ko a ce wane ashe abin da ya faru kenan.
Ashe aurenta ya mutu.
Yadda kika san ana miki ta'aziyan an yi rasuwa a gidan.
Eh wallahi. Ashe auren
Haka za miki. Eh.
Wallahi haka ne.
Maimakon amma kalle ki a ce Na gode.
Sai a ringa ma dai gulman ki ƙasa ƙasa.
A ce wance mun ji mun ji.
Ke ki ai aurenta ko kuma sai wata da gangan fa ta san auren ki ya mutu sai ta tambaye ki a to ya mai gida.
Eh, dan ma ki ce wani abu. To saboda Allah irin wannan ai irin wannan ma wadda zuciyarta bai da ƙarfin ɗaukan ire-iren wa'annan maganganun wallahi sai ya sa kwakwalwarta ta buga.
Kwarai da gaske.
Eh, za ta shiga
Shi na shi yasa sai kiga matan in suka fito da ya desperate su sake auren.
Depression.
A'a, cikin sauri.
Kin gane? Tana son ta yi sauri ta tafi.
Sai a sake kuskure.
Kin gane? Saboda ko a gidansu ne ma barin gaya miki Anti Madina wani abun ba ma wai community ba ne.
A'a.
Har da gidanku. Wallahi ko a gidanku ne mamanki sai ta nemi ta matsa miki. Ni na ga gidan da auren yarinya ta mutu maman ta kullum faɗan yau yaushe za ki fito da miji, kin zo kin matsa min, ni nan gidan mijina ne, mutum ya nemi gidan mijin shi ya tafi
Haka, ƙwarai. Sai yaushe za ki fito da
Oh, Allah.
nan ba kuma iyaye da yawa suna irin wannan
Ya ta zama kamar ki, eh, suna irin
To
mata.
wannan.
okay, in gidan mijinki ne ai ni kuma gidan ubana ne.
Kin gane? To ai kin san maman ka ne ba
Shi kenan.
Aure a'a fi sabilillah aure ya haɗa ku da mahaifina kun haife mu.
gaya mata ba. Haka ne. Shine ai.
Saboda haka yadda kike
Ba mu da wani gidan da ya fi wannan.
Amma sai kiga ana ta sai a nemi a sake
takama da gidan mu ne ma ya kamata mu fi takama da gidan ai.
Gaskiya kowa ya koma gidan baban shi.
miji sai a sake another kuma
Ke ma ki tafi gidan baban.
Wallahi dan ku ai babanmu ba zai kore mu ba ke ku ana iya rabuwa da
Ke ma ki tafi gidan babanki.
shine ai ƙannen ki su rena ki, sai a ƙannen ki sai su ringa miki reni, sai su
Yawwa. To eh
Kuma ana gani eh.
ringa ɗaure musu gindi so da ke ki ji haushi ana tu me ake kira ana tura ki ake yi ga bango saboda ki ji haushi ki je ki
Ana tura ki ga bango eh.
to magana na gaskiya
aure. Kin gane?
Kuma in baki duba da idon basira ba sai ka faɗa a ce da
iya
Sai ki sake
an sani.
a'a
sai wani ya fito kawai haka galla hajja ake cewa ko menene galla sai ki sosai
magana ce ta gaskiya wasu iyayen suna wannan.
Sosai.
sosai.
Gaskiya suna yin wannan kuma ni ban gan shi a eh babba kuskure ne babba.
Kuma kuskure ne.
Ni ba zan iya zama a gida ni kaɗai ba ko saboda yadda muka tashi gidan babanmu a Kaduna ai one div ake ce mai. Ko ya san ka ko bai san ka ba kana buƙatan taimako dai na shiga gida ka zauna dai baba zai rungume ka. Sai aka sa ma gidan suna one div.
Division guda.
Eh, division ne gaba ɗaya.
Kin gane? Saboda Allah so ka riga ka saba zama cikin mutane. To ka zo ka wuce mutanen nan da kake ganin su da kima na su tarbe ka su riƙe ka su tarairaye ka kar su maka abu mai zafi.
Eh, ka su yawwa su nuna maka so, yawwa su nuna maka so.
Kin gane? Kada maimakon wani ya nuna ka ga 'yar abokina wane ya ma ce baiwar Allah Ashe abin da ya faru kenan, sai ki rungumi kaddara. Komai tun ran gini ran zane, abu ne na Allah, ko a dace ko kar a dace, kar ki damu kanki, kada ya zama miki matsala.
Zane sosai.
Abin da ya kamata
Kaga ka bata nutsuwa.
Yes, wani uban haka zai ce miki, maimakon ma ki zo durƙusa ki gaishe su, ya ce an miki aure kin ki zama. Gatsai zai gaya miki wannan.
To kin ga wato musguna wannan yawanci ma banda miji ma da al'umma, wani lokaci akan samu ta gefen iyaye da dangi.
Kwarai kuwa. Kwarai kuwa, da dangi.
Sosai.
Ai ko ina ne sai a miki wannan.
Ni fa bari
Amma ka dawo gida an tarare ka.
Ina da kawa wanda lokacin da kafin ta yi auren fari ta kai shekara maybe 31 ba ta yi aure ba.
Da wannan ma bata tsufa ba. Ni na ga wacce ta yi aure a 48 ba.
Ki tsaya.
Auren fari.
Ba 31 ba ta yi aure ba. Mamanta sai ta bari sai ƙarfe 3 na dare tana bacci, sai ta zo ta kwara mata ruwa. "Tashi, yaushe za ki fito da miji?"
Ta tashi ta fito da miji ko ta tashi ko ta tashi ta yi tsayuwan dare.
Ƙarfe 3 na dare. Eh, tashi, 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 bacci, ai bacci bai kama ki a gidan nan ba.
A'a.
Na baki daga nan zuwa ƙarshen wata ki fito da To wallahi da ta tsananta wa yarinyar nan sai
A'a, ta tsananta. Sai ta haukace wallahi.
Irin shi ma sai ta gudu.
Ta shiga shaye-shaye.
Ta zo ta yi auren, ta kawo miji, wani ya fito haka, ba ta son shi, ba ta ƙaunarsa. Maman ta ce ai tun da ya fito kawai ta yi aure, dama ba ta son aure ne, shi yasa ba ta maganin kowa a ƙofar gidan.
Ina.
Aka forcing in yarinyar nan ta yi aure and ta zo ta aure the wrong person. Mutumin ashe shashasha ne, ɗin iska ne,
Baya daraja ma mutane.
Yan 419 ne.
Saboda gaggawa.
Eh, saboda gaggawa, ba ma yi bincike ba.
Sai dai kawai yarta ta yi aure.
Kin gane, waɗansu iyayen ko rashin me ake kira, ko su ma suna barin society, abin kamar da ta ce al'ada. Kin gane, al'adar mu
In ya shige su, eh.
Ko ba haka ba, da mutane da suke zagaye da su
Wata sai ki ji tana ce miki ƴaƴan ƙawaye na ana ta Ni yawwa, irin wannan abu,
kowa yawwa.
Kuma sai
ƴaƴan sa'o'i na
Abin da take ma gaya mata, yar kaza ta yi aure, yar kaza, ni kowane gida ana aure banda gidana, ke ba za ki share min hawaye ba.
Don ana sayan miji.
Idan ta yi auren, ita ne za ta je ta zauna mata auren nan.
Ko kuma su masu magana.
Ita da aka yi auren nata, ita ne za ta je ta zauna. Idan mijin nan yana da kirki, ke za ki je ki zauna da mijinki. Idan mijin nan bai da kirki, wa'annan masu magana da ita maman naki da take tare ke tsakar dare, ba wanda zai taimaka wa rayuwanki.
Ba wani wanda zai taimaka miki.
A barki ke kaɗai ne da abin da kika taras.
Kuma ba ki ma sani ba, ita bayan ta yi auren, saboda tana tsoron maman, haka ta ringa zauna, ta ringa tolerating din azaba kala-kala don tana tsoron ta Komawanta gida.
Komawanta gida.
Sai da shi mijin ya zubar da kayanta a waje.
La hawla wala quwwata illa
Don tana tsoron ta koma ta je ta ce mamanta ga abubuwa, ga abubuwan da ta yi
A ce kuma ba ta son zaman aure.
Yau ma kin yi kin fito.
Auren. Sanda aka zubar da kayanta, sannan ta dawo gida, ta ce to ita dai koro ta aka yi, ba ita ta koro kanta ba. Maman ta ce wai me take wa mijin? Ta faɗa wa maman ga hali, ga hali, ga hali, ga halin mijin, ga sai da mutane suka tsaya mata akan magana.
Suka gaskata abin da take faɗi.
Yawwa, sannan maman ta yadda.
Iyaye mata da ke irin wannan hali, wallahi in ma kuna yi, gara ku daina. Domin me? Ai zai sa kin ga abubuwa da yawa.
Kuna jayayya da kaddara da ikon Allah ke.
Kwarai ƙwarai da gaske.
Kuma wannan ma shi zai sa ma mace ta rasa kiman nata.
A'a, na farko kenan. Sannan dukkan waɗannan maganganu da kike yi na tashin hankali zai tura yake ta je ta haɗe da mugayen ƙawaye.
Sosai. Yanzu wannan ta jure har sai da ya kore ta, wata kuma za ta shiga duniya ne, sai ki ce me?
Ki ma je a fara shaye-shaye na mugayen Da hodan iblis.
Miyagun ƙwayoyi. To barista, kina ganin akwai wani gudunmawa da su ma kafafen yada labarai suke a badawa dangane da musguna wa ya mace tuntuma a ce ta fita daga gidan miji?
Ya to, ƙwarai da gaske. Ai kin san dama aka ce idan kana son ka ji labari, ka je wannan social media ko.
Da mai kyau da mara kyau, eh.
Yawwa, to akwai yan social media, kin gane, kamar yanzu for example
Rayuwarsu fa, duk rayuwarsu.
Ki ce wato su wai a masu ta bera bari ke.
Sai ki ga mace a rayuwarta har ta yi aure, har ta maybe ta aihu, aurenta sai da aurenta ya mutu, sai ta zo ta buɗe wani chapter social media. Eh, ko ba haka ba, a wajen za ta ringa jefa wa mijinta na da maganganu.
Baƙar maganganu.
Baƙar maganganu, ta ringa abubuwan da ta san in ya gani zai ji haushi.
Zai ji haushi.
Kin gane? Eh, sai ta ringa wani abu ko ta ringa wani rawa.
Kin gane? Ko ta ringa wani waƙa, ko ta ringa shirme.
Ai wannan daga jin haushi sai ki ba kan haushi ai.
Wallahi.
Kin gane? Ko kuma ta ringa wa'yansu shirme, ko kuma tana posting
Kin koma kin zama ma mai
Yi
wani abu.
tallata kanki.
wallahi tallahi.
Kin gane? Ko kuma ki ga ana exchanging banters zaurawa a social media. Yanzu in kika je social media, idan kika ji ana ashar,
Wallahi.
ana zage-zage, wannan tana zagin wannan, wannan tana tona asirin wannan, tana, ki duba su waye suke yi, 'ya'yan Hausawa.
Wallahi tallahi. Wallahi eh kuma
Kuma most of them bazauraye, zaurawa sun yi aure sun fito, maybe an musu aure suna yara sun fito, sun zo sun yi spreading wings ɗin nashi kamar da na ce sun ga zamani, sun yawwa, su yanzu sun sakata ne suna walawa.
zaurawa ne. Yanzu sun ga zamani, sun cimma zamani.
Maimakon
Ko sun samu kuma social media inda za su yi promoting ɗin sabuwar rashin kunyan da suka zo da shi.
Rashin
su kama kai.
Kin gane?
Eh?
Maimakon su kama kan social media, in ma kika fito daga gidan mijinki, a ce ma da da kike can baki da baki sana'a.
Baki da nutsuwa ko wani abu.
Yawwa, kika zo kika samu social media, sai ki tunanin ya zaki amfani da social media nan ki sana'a. Fatima, akwai sana'o'i da yawa, abubuwa da yawa da zaki sayar da sai kin je gida ya gida a siya. Yanzu zaki zo ki saro ɗan abinki ki sa shi a social media, ki ce gashi nan, in kaya ne, in ɗinki kike yi, zaki samo ki ɗinka kayan ki, ki sa shi a social media, ke fashion designer ne.
Kina ɗorawa.
A'a, in photography kike yi, zaki sa shi a social media har daga Turai. Ni na san labarin wata yarinya da ta gama university ta yi aure, ta ce ita ba ta son aiki, ita kawai tana son ta zama fashion designer ne. Ta samu uncle ɗinta mai ɗan hannu da shuni ya ɗan bata jari a cikin auren nan nata. Yanzu kayanta ba ƙasan da bata kaiwa. Kuma kin san me ta yi market, ta yi amfani ta yi marketing ɗin shi da social media.
Kin gani? A'a. Ta ma kanta amfani.
Amma maimakon ku yi amfani da wannan social media platform ne kamar kanti ne, da fa kanti sai ka je ka yi driving ka je ka.
Wallahi. Amma yanzu daga ɗakin ka ki zaɓa a kawo miki har inda kike.
Amma yanzu ga kanti da a ɗaki, ke ki zaɓi wani ya kike son kantinki, abubuwan da kike son ki siyar a kantinki, sai ki buɗe kantinki na social media, ki yi amfani da shi. Ko ba haka ba, ki ringa siyarwa da siya da siyarwanki, ko kuma ki ringa nuna abubuwan da kike saidawa, so that mutane za su zo, in sun zo page ɗinki sun san ke, kin gane?
Ba zaune gari banza ba ne.
Ba zaune gari banza ba ne. Ko maza ma yanzu ba su son mata zaune gari banza.
A ina?
Gaskiya.
Sun fi son mata masu ɗan sana'a, masu aiki, wanda suka yi karatu da sauransu. Ko ba haka ba, in ma kin fito daga gidan mijinki a ce baki samu kin gama karatu ba, it's not too late. Enroll into a university. Akan ki zaki zaman banza ko kuma ki ringa bi yan zaune gari banza kuna zuwa kuna videos a social media kuna posting. Enroll into a university. It's never too late. Ki je ki kina makaranta kina sana'a har ki gama. A nan ma za ki samu wataƙila kina zuwa makarantar za ki samu wani miji na gari wanda zai ganki, ya ganki a mutunce, ke yar makaranta ne, eh da can na yi aure amma yanzu ina makaranta. Kin gane?
Kin ga ko zai ga ƙwazon ki ma akan
Zai ga ƙwazonki, zai ga kimanki, ko ba haka ba, akan ya ganki a social media kina zage zage, ai ke kin faɗa kina ashar, kina tona wannan asiri, kina wane ne, kuna saboda wai a social media kin san wai ana biya ko?
kina ashar, kina tona ma wannan asiri, tana tona.
So saboda ai ana biya ai kamar TikTok.
To nawa za a biya mutum?
Eh, so shi yasa wai ko by hook or by crook ake zama popular. In kika kalli wa'yansu abin da suke a social media, ba hankali a cikin desperation for followers.
Ba hankali a cikin gaskiya.
The more followers kake da shi dama the more ake biyan ka. Kin gane? So sai ki ga mace ta je ta yi ta shirme, wai ta bazaura ce, ta yi ta shirme, ta yi ta abubuwa. Yanzu kwanakin baya,
Kuma suna mance cewa suna da baya, don wasu sun fito suna da 'ya'ya kuma gobe shi social media baya ƙarya.
kwanakin baya me kwanakin baya me ne ya faru?
Abin da nake faɗa kenan.
Picture ne, videos ne na tsiraici aka ringa wasa da shi.
Sosai.
'Ya'yan arewa.
Wannan aka fito da na wannan sai a fito da na wannan.
Aka fito da wannan, wannan ma a fito da wannan, wannan ma ta je ta nemi yadda za ta samu na wannan ta fito da shi.
Ya zubi. To Hajiya Madina da ke ma ki ɗora akan wannan sai mu rufe wannan zaure domin lokaci.
Gaskiya magana na fi sabilillahi, mata su san cewa su fa 'yan gatan Allah ne. Su san Allah ya yi su saboda kamun kai da nuna mutunci a rayuwa da komi. Ba lallai ba ne sai kin zama 'yar iska a dandalin sada zumunta ne za ki zama mutum ba. Waɗanda ma ba su damu da dandalin sada zumuntan ba, ai an san da su duk da haka. Saboda haka abu ne da ya kamata kawai mu dai ƙalubalen gare mu ne yanzu. Gaskiya mu ci gaba da wannan faɗakarwan, muna wa iyaye mata 'yan uwanmu, mu gaya musu su mai da 'ya'yansu mata ƙawayensu.
Ƙwarai da gaske.
Saboda in ba kana ƙawance da 'yarka ba, ba ka sanin sirrinta, ba ka sanin wanda take hulɗa da shi, ba ka sanin mai koya mata me.
a waje.
Sosai.
To in kina ƙawance da 'yarki, in wani abu ya taɓo ta a waje, sai ta gwammace ta zo wurin ki ta gaya miki da ta gaya ma wasu a waje.
Sosai. Haka tabbas.
Eh, tunda dama kuna irin wannan hirar.
Kuna abin nan naku. Ina son iyaye mata su ɗauki wannan ya zama darasi. Saboda gaskiya ni na amfana da irin wannan, na ji daɗi. Da na rasa uwata na yi kuka sosai akan wannan abun.
Madalla.
Don ba ni da wadda zan je in zauna koyaushe, koyaushe.
Allah sarki.
In ce yau kaza ya faru da ni, kaza ya faru da ni, yaya zan yi? Kin gani? To wannan rabuwar da ya zama dole saboda ƙaddara, haka Allah ya so. Ya faru da ni, lokacinta ya yi, to yanzu ya kamata ni ma in riƙe kaina. Na zo na yi nawa 'ya'yan, ina da nawa 'ya'yan yadda zan bi da 'ya'yana.
Saboda ta koya miki. Haka.
To shine kawai abin da zan faɗi. Kuma 'ya'ya mata su fahimci cewa duniya yanzu ba irin na da ba ne. Guda nawa a cikin garin Abuja nan, a duk mako sai kin samu labarin an kashe 'ya mace.
Haka.
Kin gane? Saboda haka yanzu kiman rai ya ragu akan yadda ike da.
Ƙwarai da gaske.
Da ana mutunta rai fa sosai, har ma in wani abu zai faru ma da baki san inda taimako zai zo ba.
Haka ne. Haka ne.
Domin amma yanzu maimakon a taimaka miki, ana ingizawa ne ma ki je inda za a halaka ki.
Haka ne.
Matuƙan kina 'ya mace akwai hatsari ƙwarai da gaske. Saboda haka a ɗau darasi, a koyi hankali na natsuwa da zaman gida. A girman nan nawa ke tun ma ɗin, a girman nan na ji nake in har na kai ƙarfe 7 na yamma a waje, ba faɗa za mun ba fa, ji nake kawai na sadaukar da kaina yau ma waɗanda za su iya kai min hari a ko'ina.
Sai ka fara jin ɗarɗar.
Haka ne.
Haka.
Haka ne.
Kin gani? Saboda haka mutum ya san abin da ake cewa a turanci limit, iyakar abin da ya kamace ki a matsayin ki na mace, ki ban ma maza nasu su yi abinsu.
Iyakarsa. Na ƴa mace. To haka ne.
Haka ne, gaskiya ne.
To masu iya magana sun ce idan kunne ya ji, jiki ya tsira. Kun dai ji wa'annan nasihohi a wannan zaure, da fatan za mu ɗauka kuma za mu yi amfani da shi. Duka duka nan muka kawo ƙarshen shirinmu na Kallabi na wannan mako, sai kuma ku tara da mu a wani mako domin sake samun sabon shirin namu daga wannan zaure. Tare da ni Fatima Abubakar da Hajiya Madina Dauda na Dabo da kuma Barista Maimuna Yaya Abubakar muke muku fatan alkhairi.